Ban yadda cewa sai mutum ya yi sallah sau biyar a rana ba ta hanyar karatu da wani yare daban ba, cewar fitaccen mawaƙi Zayn Malik da ya yi ridda. A wata hira da British Vogue ta yi da fitaccen mawaƙin ɗan ƙasar Ingila Zayn Malik, ya tabbatar da cewa ya fita daga addinin Musulunci, duk da ya ce ya ji daɗi da abin da imanin addinin Musulunci ya koya masa. Mawaƙin, wanda yake a cikin ƙungiyar mawaƙan One Direction, ya fito ya bayyana wa duniya ainihin abin da ke cikin ranshi a wata hira da ya yi da British Vogue. Malik, wanda a yanzu yake da shekaru 27 a duniya, ya tashi a matsayin Musulmi inda iyayen shi suke bin addinin Musulunci. Ya bayyana wa Vogue a lokacin da yake yaro yana koyon addinin Musulunci kuma yana zuwa masallaci. Amma a lokacin da ya fara girma sai ya fara yin waswasi akan wasu abubuwa na addinin Musulunci. A yanzu ya ce komai nashi ya gano mai sauƙi ne, idan mutum ya yi da kyau zai ga da kyau, a cewar shi. Da cewa ga iya irin naman da mutum zai ci ba, ban yadda cewa sai mutum ya yi sallah sau biyar a rana ta hanyar karatu da wani yare daban ba. Yadda da ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba, cewar Malik, ni kawai na yadda idan kai mutum nagari ne komai naka zai tafi yadda ya kamata a gare ka. Malik dai mutum ne da bai cika son yin magana akan addinin shi ba, inda ya ce magana akan addini zai iya kawo mutum matsala. Ya ce magana akan addini ta zama sirri kawai ga mutum. Na yi imani da duk abin da addinin mutane ya yarda da shi, yana tsakaninsu da duk wanda ko abin da suke aiwatarwa, in ji shi. A gare ni na yi imani da cewa akwai Allah. Shin na yi imani akwai wuta? A'a. Malik dai ba shi ɗaya ba ne wanda yake da wannan imani a ƙasar ta Ingila. A wani bincike da aka gabatar a shekara ta 2017 ya nuna cewa kashi 52 na matasan ƙasar ta Ingila suna da imani da rashin yarda da addini. Wannan lamari dai iya matasa ya fi shafa. A ƙasar Amurka kimanin kashi 23 na matasan ƙasar ba su da addini kamar dai Malik, saboda da yawa daga cikinsu sukan ce ba su da addini kwata-kwata saboda suna da jayayya akan wasu abubuwa da suka faruwa na addini. Malik ya ce iyayen shi sun ba shi damar ya zaɓi abin da ya fi masa, idan ya ga zai ci gaba da zama a Musulunci ruwan shi, idan kuma fita zai, su dai babu ruwansu. Sai dai mawaƙin ya ce yana matuƙar farin ciki da ya gina rayuwar shi akan koyarwar addinin Musulunci. Majiya British Vogue.
Barkanku da zuwa tashar jaruman Kannywood T&K da ke jihar Kano da ke Najeriya.
Inna.